Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da fama da wahalar man fetur, hayaniya ta kaure a majalisar dattawa sakamakon rashin sanin tartibin wurin zama a sabon zauren majalisar. Kuma gaba ce da gwamnonin arewacin Najeriya suka gudanar da wata ganawa a jihar Kaduna dangane da batun samar da kayayyakin more rayuwa a jihohinsu. A nan Kano dai tuni mabiya jam'iyyar NNPP suka fara magantuwa biyo bayan wasu kalamai da shugaban jam'iyyar APC ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, wanda ke cewa babu abin da zai hana jam'iyyar cin zaɓe a shekarar 2027.
Kun bar 'yan arewa babu tsaro, sannan kun bar 'yan arewa babu man fetur, sannan kun bar 'yan arewa abinci yana nema ya fi ƙarfinmu.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Babban abin da yake ciwo al'ummar ƙasar nan tuwo a ƙwarya dai bai wuce wahalar man fetur ba da yanzu haka hankula suka karkata ba tare da sanin musabbabin shiga cikin wannan matsala ba. Sai dai kuma a iya cewa idan har hakan ta tabbata, akwai yiwuwar 'yan ƙasar su fita daga cikin wancan hali, la'akari da sanarwar da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya fitar a safiyar wannan Talata. Cikin saƙon da ya bayyana wa manema labarai da jami'in yaɗa labaran kamfanin Mr. Olufemi Soneye ya ce wahalar man fetur ɗin zai ƙare ne zuwa wannan Laraba 1 ga watan Mayu. A cewar sa, yanzu haka kamfanin na NNPCL ya himmatu wajen ganin ya samar da wadataccen man da dukkanin 'yan Najeriya ke buƙata. A don haka kowa ya sha kurumin sa, wannan matsala za ta kaunan da sa'o'i 24. Batun wahalar man fetur ɗin dai, kamar yadda kowa ya sani, ya ta san zama buɗaɗɗen littafi, wanda kowane majalisi babu abin da kake ji face ce ku ce kan tsadar man da rahotanni suka tabbatar da cewa gidajen manyan kasuwa musamman a nan Kano kowace lita ta haura ₦1,000. To amma wani ƙarin armashi da za a iya cewa ci gaba ne ga ɗan Najeriya. Kamfanin na mai ya ce nan da ƙarshen wannan shekara zai kammala gyaran matatar mai da ke jihar Kaduna, lamarin da ke alamta cewa idan har hakan ta tabbata, to akwai yiwuwar ɗan Najeriya ya samu sauƙi wajen sayan man fetur. Kuma ana tsaka da wannan matsala sai ga wata sabuwa ta kunno kai a zauren majalisar dattawa, inda rahotanni suka bayyana cewa kiris ya rage a baiwa hammata iska tsakanin wasu mambobin majalisar. Yayin dawowar ta zama a wannan Talata, majalisar dattawan ta shiga sabon zauranta, inda bayan da shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya zauna a mazauninsa, hayaniya ta fara tashi kan rashin sanin tartibin wurin zaman masu riƙe da mukamai a majalisar. Sanata Sahabi Ya'u daga arewacin jihar Zamfara shine mutum na farko da ya fara ɗaga murya kan batun wurin zama, yayin da daga bisani takwaransa na jihar Gombe Sanata Ɗanjuma Goje ya mara masa baya. Wannan batu dai ya ɗauki hankalin masana musamman da suke ganin yanzu haka ba wai batu ake na wurin zama ba, illa dai babbar buƙatar al'umma shine yadda za su samu sauƙin rayuwa, tun daga kan batun tashin kayayyakin masarufi da har kullum ake alakanta shi da sauyin dala Amurka. Ko da dai ita ma ta samu karayar farashi a baya-bayan nan, amma dai har yanzu talakan ƙasa ya kasa ganin wancan sauyi a ƙwaryar cin abincinsa. Wala'alla a batun nema wa 'yan ƙasar salama ne a wannan rana gwamnonin Arewa su 19 suka gudanar da wani taro domin dai ganin jihohinsu sun rabauta da ci gaban a zo a gani. Wanda kamar yadda shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya bayyana jim kaɗan bayan kammala wancan taro, ya ce sun mayar da hankali ne kan abin da ya shafi tsaro da bunƙasar tattalin arziki, sai kuma makomar ilimi a dukkanin jihohin yankin Arewa.
Sai dai kuma duk da waɗannan matsaloli, za a iya cewa da sauran na akaba, domin kuwa cikin wasu kalamai da ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya yi, ya ce matuƙar ba a ƙara kuɗin wutar lantarki ba, akwai yiwuwar nan da watanni 3 Najeriya ta rasa wutar lantarki ɗungurungun. Yayin amsa tambayoyi gaban kwamitin majalisar dattawa, Mr. Adebayo ya ce ƙara farashin wutar zai taimaka matuƙa wajen aikin samar da ingantacciyar wuta a Najeriya. To amma duk da haka jam'iyyar APC na ci gaba da bugar ƙirji, tana faɗin ita ce jam'iyya guda da za ta ƙara lashe zaɓen 2027. Cikin martanin da ya yi ga jam'iyyar NNPP lokacin da yake karɓar bakuncin ahalin APC, shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce la'akari da irin tarin ayyuka da gwamnatin APC ke yi, babu makawa 'yan Najeriya za su ƙara mara mata baya a zaɓen 2027. Wannan dai ta sanya matasan APC irin su Aminu Himma Kibiya na cewa ya zama wajibi su yi godiya bisa yadda jam'iyyar ke ci gaba da ɗaukar saiti ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna addu'ar Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa wajen tabbatar da ci gaban jam'iyyar APC a ƙasar nan. Muna godiya ga mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja, Dr. Mariya Mahmud Bunkure, uwar mu, uwar marayu, uwar alkhairi, uwar aikace aikacen alkhairi. Ki ci gaba da cikin aikace aikacen alkhairi, ki ci gaba da tabbatar da samun matasa ayyukan yi don dogaro da kai, ki ci gaba da gina masallatai fi sabilillahi, ki ci gaba da tabbato aikace aikacen alheri, musamman kulawa da mata, musamman masu haihuwa, musamman kuma mata da ake ta baiwa jari. Mai girma ƙaramar minista, duk jihohin nan na Najeriya ci gaba da tallafa musu da aikace aikacen alherin da kike yi, da yardar Allah da kafaki za ta ci gaba. Muna godiya da al'umma da suke taiwa mai da girma ƙaramar minista fatan alkhairi tare da addu'a, musamman yanzu idan ka ɗauko Honorable Saminu Kabiru Garin Malam, shugaban gamayyar ƙungiyoyin gidan ministan da Tamariya Muhammadu Bunkure. Honorable Saminu Kabiru Garin Malam, ya zama wajibi mu yaba maka, ya zama wajibi mu ce maka wannan. Yau idan ka ɗauko shugaban social media na ƙaramar hukumar Kibiya na Tamariya Muhammadu Bunkure, Alhaji Usman Inusa Kwatam, dole mu yaba maka, dole mu gode maka a ƙoƙarinka na tabbatar da ka fito da aikace-aikacen alkhairin da mai girma ƙaramin ministan babban birnin tarayya take yi, Dr. Mariya Muhammadu Bunkure. Dole mu godiya da mai girma shugaban ciyaman ɗin Ali abokin tafiya na Dr. Mariya Muhammadu Bunkure, baban gida Hamisu Kibiya. Wannan ciyaman na Ali abokin tafiya, baban gida Hamisu Kibiya, ina mai tabbatar ma na Dr. Mariya Muhammadu Bunkure, shi ma yana ƙoƙari tare da tabbatar da kare muhimman mai girma minista. Don haka muna godiya da sauran manya-manyan mutane waɗanda lokaci ba zai bamu dama mu gode musu ba akan yadda suke bada gudunmawa da kuma shawarwari domin ganin tabbatar da nasarar Dr. Mariya Muhammad Bunkure, uwar mu, uwar marayu, uwar alkhairi. Allah ya ƙara miki ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da cicciɗo aikace-aikacen alheri.
Aminu Himma Kibiya kenan, lakabin ɗan minista a jam'iyyar APC. Ko da dai wasu 'yan siyasa irin su matashi Bashir Abdulhamid Sabon Sara cewa suke biyan buƙatar talaka shine babban ma'auni a batun kowace irin demokaradiyya.
Duk wata ma'ana da za a ɗauko ta demokuraɗiyya, mutuƙar ba a sa al'umma a ciki ba, to wannan ma'anar ba za ta cika ba. Saƙon da nake so in isar, ina so in ja hankalin 'yan uwana ne da ni kaina, dukkanin siyasar da za mu ya zamana a ce mutunci ne na al'umma da ganin darajarsu da abin da zai kawo mana ci gaba a ƙasan baki ɗaya, shine kawai jan hankalin da nake so ne. Sannan kuma a ɓangaren gwamnati, ina kira ga gwamnati da Allah wa'annan asibitocin namu na jihar Kano guda biyu da ma sauran dukkan wani gurare da al'umma suke amfani da shi, musamman na ɓangaren lafiya. Kaga asibitin Giginyu da na nan Ƙofar Nasara, asibitin na Nuban Mali. Ya kamata da Allah gwamnati a duba dai halin da asibitittukan nan suke ciki domin a san abubuwan da ya kamata a yi musu na kulawa a da a ci gaba da aiki ka'in da na'in a cikin su.
Amma ba kwa jin har wa'adi aka bayar na mako 2 cewa a kammala aikin gyaran waɗancan asibiti?
To ai duk da wa'adi da aka bayar, shi duk wanda ka san mu siyasa mu ta al'umma ce, dole ko da yaushe ko da an ba da wannan wa'adin, tunda mu hankalin ba zai kwanta ba, dole sai mun tabbatar yau mun ga asibitin nan ana aiki a ciki, al'umma sun ci gaba da yin abubuwan da ake da ka'in da na'in sosai.
Bashir Abdulhamid Sabon Sara kenan, matashi daga tsakar gidan jam'iyyar ADC. To amma tuni wasu mabiya jam'iyyar gwamnatin Kano irin su Abdullahi Dan Azumi Zage Zagi ke cewa gwamnatin ta yi abin da ya kamata, musamman wajen baiwa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso Muƙamin kwamishinan matasa da wasanni.
Godiya ta musamman muka zo yi ma mai girma gwamna a madadin jagoranmu mai girma Rabi Babina Ƙarfi da Alhaji Rabi Aminu Danga. Muke miƙa mai girma gwamna godiya dangane da tabbatar da ɗanmu mai albarka, ɗan uwanmu, yaro ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Alhaji Mustapha Rabi'u Kwankwaso, bisa matsayin da aka bashi na kwamishina. Gaskiya wannan kujera ta dace. Mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri wannan ƙoƙari da kai. A mai girma Mustapha Rabi'u Kwankwaso, Honorable Rabi Babina yana miƙa saƙon jinjina a gare ka kuma da fatan alheri. Wannan ƙungiya da aka ɗora ma, mukami da aka ɗora ma, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Daga lokacin da watakila ya saba layin rantsuwa zuwa yanzu, wani ci gaba za a ce ya kawo ɓangaren matasa da wasanni?
To ai dama duk abin da kaga an yi tunanin ɗora shi, to an san ba zai bada damuwa ko matsala ba. Daga bayyana shi a matsayin kwamishina na matasa, har matasan suka fara fahimtar ma inda aka sa gaba, domin duk inda ka ratsa sai ayyukansa ake gani, yana ratsa cikin matasa suna gudanar da ayyuka na alheri. Mai girma Rabi Babina Ƙarfi shi ma duba da matashi ne, shi ya yi murna da farin ciki, kuma ɗan asalin yankinsa ne wannan bawan Allah da aka ɗora mar wannan nauyi. Muna ta addu'a Allah ya sa a sauke lafiya. Sannan matasan Kura da Garin Malam mata miƙa saƙon godiya ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan adalci da imana a jihar Kano, mutanen Kano suke ta ƙaunarsa. Muna ta godiya ga ƙaramar hukumar Kura a madadin Rabi Babina Ƙarfi.
Amma wasu na cewa wai ba a saka wasu wayanda suka yi wahalta wa jam'iyyar ba, ga misali wai sai a ɗauko ɗan cikin gida sai a ce za a bar shi misali.
Ai da wannan ma nake jan hankalin shi wancan tsohon kwamishina na Madobi. A gaskiya wannan siyasar taka ba wata siyasa ce mai ɗorewa ba, duba da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba za ka taɓa ji ya sa baki a lamarin 'ya'yanka ba, domin 'ya'yanka shi 'ya'yansa ya ɗauka. Yanzu da ka ba ɗansa kwamishina ka fito kana an ba ɗa kwamishina, an ba surukai a wasu mukamai daban. Wannan ba tsari ba ne. Idan za ka yi siyasa, ka yi dai ta iya kai wacce kake ganin da ita za ka yi, ka je ka ci abincinka.
Abdullahi ɗan Azumi zage-zage kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kura. Shi ma dai Muntari Garba Intini ya shigo da saƙon taya murna ga sabbin shugabannin jam'iyyar NNPP, ko da dai ya ce har yanzu ba a waiwayi yankin ƙaramar hukumar Fagge ba.
Alhamdulillahi, ina taya sababbin shugabannin jam'iyya waɗanda ake replacing da su, da mataimaki da woman leaders, da woman leader da aka sa a Kano ta tsakiya, da woman leader da aka sa a state. Mai girma gwamna, mu ma fa a ƙaramar hukumar Fagge da mai girma jagora muna kira da a ƙaramar hukumar Fagge fa babu woman leader, babu shugaban CRC, duk sun yi habzi da manyan kujeru masu maiƙo, amma suna amfani da wannan kujerar wacce suka bari suna amsa abubuwa. Ya kamata mai girma gwamna, mu ma a ƙaramar hukumar Fagge a manar firesin. Sannan shi ma shugaban jam'iyyar mun ga yayi tsayuwar gwaman jaki, duk da dai riko aka bashi. Mai girma gwamna, ya kamata a samu dan Kwankwasiya mai amana, ba a dinga kawo mutane su ruza windo ba. Sannan in gode wa kantoman karamar hukumar Fagge bisa jajircewarsa da kokarinsa da mutunta al'umma. Sannan mai girma gwamna, muna roƙo da wannan tsoho mai shekara 100 baya gane ƙanshin abinci amma yana gane ƙanshin dala. Ya kamata mai girma gwamna mutumin nan a mai da shi makarantar Gabasawa, na ga ana mata fenti, sai ya fi ba da gudunmuwa a nan. Sannan in gode wa famanan sakatare na ƙananan hukumomi bisa yanda yake tiritiri da mutane, Muhammad Ibrahim Kabara, Allah ya saka ma da alheri. Sannan in jinjina a kanta janar bisa ƙoƙari da yake yi da kula 'yan jam'iyya. Sannan in gode wa mai girma gwamna. Sannan in gode wa sanatan tsakiya maganin 'yan kuri, Sanata Rufa'i Sani Hanga, bisa sa dokar ta ɓaci da aka yi akan bohol bohol, dan yanzu mun gyara bohol ta fi guda 70 a ƙwaryar birnin Kano. An gyara a Tarauni, an gyara a Nasarawa, a Hotoro, an gyara a Dala, an gyara a Ungwaggo. Duk da dai na ji wani dan hassada daga Ungwaggo ya fito yana cewa sanata bai komai ba, to ka je kusa da gidanku ga bohol nan mun gyara, kuma ka tambayi yaran da muka biya makaranta a nan kusa da gidanku. Sannan na ji wani dan hassada, sanata ya ba da motar gawa. Sanata banda ya ba da motar gawan nan, da kusa da gidansu da aka yi mutuwa, da gawar da aka kai ai an rasa mota, sai a ta sanatan dai ita wacce ya bara kai. Kai ma muna so mu ji gudunmuwar da ka ba al'ummar ku. Kai dan ina ne, Alkantara ko me shugaban yan hassada na Alkantara? Kuma bohol da muka gyara a municipal ta kusa da gidan ku, kakka ebi ruwanta, duk da dai mu sabil fi sabilillahi muka. Sannan mu gode wa Allah, duk da mutane sun fara koyi da sanatan tsakiya bisa wannan aikace aikace na bohol, jama'a sun taho suna yi. Mu fa Sanata Rufa'i Sani Hanga sai dai ai koyi da mu, ba dai mu koyi da mutum a ɓangaren alheri ba. Baba, Allah inganta ma lafiya.
Muntari Garba Intini kenan, sarkin yaƙin sanatan tsakiyar Kano, Sanata Rufa'i Sani Hanga. A ƙaramar Hukumar birni kuwa, ƙungiyar nan ta Idaniyar Abba Gida Gida aka jona wasu kalaman yabo ga shugabancin ƙaramar hukumar bisa yadda suka fara ɗora ta akan hanya, kamar yadda shugaban wannan ƙungiya Abdul ɗan Mama Kwamanda ke faɗi.
Na zo in gode wa shugaban ƙaramar hukumar mu da mataimakinsa na ƙaramar hukumar birni, Bashir Talla da Sani Sadiq. Wannan lamari dole mu gode wa annan mutane, domin a kaso 10 na barna da aka yi a municipal, insha Allah sun ci galabar shida a ciki. Muna gode musu. Municipal ta fara ɗaukar seti yanda da mun zo ɗorawa kawai za mu yi akai.
Akwai wata barna da aka yi ne a gwamnatin?
Wasu barna ma kala kala. Yau ina municipal komai an tattara, an hargitsa, an kwashi abin da za a kwasa, an wargaza inda za a wargaza. Yanzu suka zo suke ta ɗaukar seti suna seta ta. Ai shine abin da ya sa muka zo mu gode musu. Sannan ina son sake godiya ga Honorable Kabiru Lebo. Wannan bawan Allah, magana ta gaskiya, yana ƙoƙari ya ƙoƙari. Kabiru, Allah ya saka ma da alkhairi. Yara suna ta cewa a gode maka domin sun samu aikin yi da ba su da shi. Kowa ya rasa inda zai sa kansa, amma a dalilin ka yanzu, magana ta gaskiya, kan Karofi ya kasai ba mu da wani korafi. Ka yi iya abin da za ka yi, muna gode ma.
Daman ba an naɗa su ne don su taimaka al'umma?
Eh to, ai duk da haka mutum nawa aka naɗa don su taimaka al'umma ba sa taimaka al'ummar, sai shi wanda yake ɓangaren da yake ma ba wanda ya kamata a sawa idan ba ne, amma ya ƙoƙari ya cusa mana yara da yawa sun samu sana'ar yi, zaman banza ya ƙare. Sannan na so na yi kira ga wa'ancan mutane da suka bar gwamnati duk suka gigice suke ta faman bare-bare, kowa yana ta mita, yana ta rubuce-rubuce, Kano ba ruwa, Kano ba ruwa. Ina son shaida wa 'yan APC, ku sani cewar fa a kunku muka gaji wannan rashin ruwa a Kano. Hatta pipe da ake wayarin din famfo na cikin gida da yake wata board kun kwashe shi. In kuma na yi ƙarya, ai ƙofar wamba yana nan a tambaye shi. Duk abin da yake gidan nan babu abin da ba a kwashe ba, ba abin da kuka bari a ɓangaren ruwa.
Matsalar ruwa a jihar Kano ta yi tsamari fa.
To tsamari da ta ai a gunwa aka samu, su suka lalata komai suka tafi suka bar shi.
Kun ce in kun zo za ku yi wa ruwan aiki sosai.
Ai aikin ake ta ƙoƙarin yi, saboda rashin kirki irin nasu sun kasa gane cewar wannan matsala daga gare su ne. Maimakon su bari su ga a ga gudun ruwan gwamnatin menene abin da ya kamata ta yi a kai, ta yin ko ba ta yi ba. Daga fara zaman nan har sun fara korafi, ana ta korafe korafe, ana ta rubuce rubuce, ana ta zance cewar wai lalle ilalla Kano babu ruwa, Kano babu ruwa, duk salon a bata wannan gwamnati.
Wani shiri kuka yi akan ruwa?
Shiri yana nan, zaka gan shi da kanka Abba, ba sai na gaya ma ba. Ina da yakinin cewar gwamna a tsaye yake akan wannan harka ta ruwa, kuma in Allah ya daba da dadewa ba Kano za a samu ruwa insha Allah fiye da yadda kowa yake tunani in Allah ya yarda.
Abdul ɗan Mama Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar Idaniyar Abba Gida Gida. A batun masu baiwa gwamnatin kariya dai akwai Mujisigan Jingau da ke shugabantar ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe, wanda ya shigo da faɗin sun fahimci dukkanin wata hamayya da ke fitowa daga bakunan ahalin jam'iyyar APC.
Muna gaya wa 'yan jam'iyyar APC, duk abin da kuke yi mun gano ku da hamayya ta ƙarya da ta gaskiya. Idan za ku yi siyasa, ku tsaya ku yi siyasa. Babu yanda za a yi ku bar al'umma a cikin tsadar rayuwa. Kun bar 'yan arewa babu tsaro, sannan kun bar 'yan arewa babu man fetur, sannan kun bar 'yan arewa abinci yana nema ya fi ƙarfin mu. Sannan Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo yana saita jihar Kano, ana inganta ilimi, ana taimakon al'umma, ai ma'aikata sun shiga taitayin su, ana ba su albashinsu akan lokaci, an daina yanke-yanke a cikin makabartu, an daina gutsutsura guraren da bai kamata ba, an saita jihar Kano. Yau an kwacen waya ko ina gwamnati tana ƙoƙari tana tabawa, ko kuma ku zo ku ce za ku fake mana da hamayya, wai da zummar ku dawo shekara ta 2020 ku karɓi jihar Kano. To ina mai tabbatar muku da cewar yanda a baya ba ku yadda Allah ne mai bawa, kuka ce ko mun ci ba za ku ba mu ba, sannan kuka ce ga Abba ya tafi Gawuna ya zo a kotu, ba ku yadda Allah ne mai mu ko muka ce Allah imana ya mana a shekara ta 2027 ma idan kun kullo sharin Allah subhanahu wataala sai i warware mana.
Ana maganar matsalar ruwa da ake ciki a jihar Kano.
Ai maganar matsalar ruwa sai a tambaye su lokacin da muka zo ne ruwa igagara, ko kuma a'a dama zuwa muka yi muka tarar da abin tsawon shekara 8, kuma su je su binkita su gani wani ƙoƙari gwamnati take yi a ma'aikatan nan wajen gano wannan matsalar da kuma ruwan yana zuwa wasu guraren ko baya zuwa. Ba wai makauniya hamayya irin tasu ba. Mu duk abin da ake yi gwamnati tana da tsari. Injiniya Abba Kabiru Yusuf wallahi ba yanda za a yi ya kulle ruwan famfo saboda son zuciya ya ce ba za a ba al'umma ba. Kowa ya san Abba mai tausayi ne, mai imani ne. Saboda haka dole ne a nan nake gode wa darakta injiniyarin na KNUPDA dan Dagumawa. Kaga wannan aikace aikace da ake yi a tsara nan, a hana ruyan can, a toshe can, a tsara jihar Kano, wannan abu da kai da mai girma MD na KNUPDA dole ne a gode muku. Sannan ka ɗauki famanan sakatare.
Na local government, Alhaji Ibrahim Muhammad Kabara, mai kishin al'umma ne, ya wura wa local government rai. 44 local government yanzu ya ciyamomi suna yin abin da ya kamata, an rage radadin talauci, ciyamomi suna iya gyara kwalbati, ciyamomi suna iya gyara makarantu, ciyamomi suna iya empowerment. Wannan permanent sakatare ya riƙe amana deputy gwamna, ya kuma riƙe amana gwamna. Sannan ka gode wa mai girma Bashir Sanata, harkar media a jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ko ina ka taba ba abin da mu ce maka sai mu ce maka walda.
Miji Sigan Jingau kenan, shugaban ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe a jam'iyyar NNPP, wanda fitarsa ke da wuya sai shi ma takwaransa ɗan Miji Suya Gora, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam, ya shigo da tasa godiyar ga ahalin jam'iyyar NNPP.
Muna gode ɗimbin al'umma wanda suka zo suka taya nan baiti bisa ɗaurin auren ƙanwata da aka yi, musamman jami'an gwamnati wanda suka yi tattaki har da local government mazaɓa ta Gora suka halarci wannan ɗaurin auren. Idan ka ɗauko irin su AA Karansi Kumbotso, irin su Alhaji Abdulkadir Kwankwaso, duk da baya nan yana Abuja, amma ya turo wakilci da 'ya'yansa da gidansa ma gabaki ɗaya da aka ɗauko mota guda aka zo, irin su Sunusi Siraja Kwankwaso Kotun Kolu, dole a ba musu. Idan ka ɗauko irin su Alhaji Sabiu Darakta wanda yake shine sakataren local government na Madobi local government a yanzu, ina yaba musu. Irin su Kabiru Kaura Goje, idan ka ɗauko Hajiya Rahana Human Leader ta Kwankwasiya Media Forum, dole a yaba musu. Idan ka ɗauko kuma Ado Yahaya Gora, kai ma muna yaba ma bisa da ka shigo ɗaurin auren nan tun misalin 12 baka bar Gora ba sai wajen misalin ƙarfe 8 na dare. Allah saka da alkhairi, fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Irin su wato wani rabar Suleiman Mukutar ɗan Malam Jikan Malam, musamman yadda turo iyalansa suka yi mota biyu suka halarci wannan ɗaurin aure. Allah saka da alkhairi, Allah isa kowa ya koma gida lafiya. Kuma da wannan nake so in amfani wannan dama akan harkar ta Kwankwasiya, kamar yadda muka yi yawo 44 local government muna tallata gwamnatin nan tamu tun daga matakin ɗan majalisar jiha zuwa na tarayya zuwa sanata, duk wanda ci zaɓe ya matakin Kwankwasiya a jihar Kano arzikin mai yake ce mu 'yan mu dubu local government. Saboda haka ba za mu taɓa yadda mutane su zo su yi wahala akan tsarin nan ba, za mu yadda da wannan tsarin ba.
Ba a ce gori kuke yi wa al'ummar jiha?
Ba magana gori bace, ina so in tabbatar ma idan ka ɗauko nan zuwa ƙure irin su AA Karin Kumbotso, irin su Alhaji Abdulkadir Kwankwaso, irin su Sunusi Siraji Kwankwaso, wannan mutane gogu wanda dole a ba musu. A wannan harka kuma hisa wannan ƙungiya ta mu ta Kwankwasiya Media Forum kuran mu da bugarin malam, da yadda Allah da ikon Allah gobe idan Allah ya kai mu za mu fara operation, za mu yawo 44 local government, za mu ga duk wasu kantomomi wanda aka naɗa su a matakin Kwankwasiya a jihar Kano, za mu shiga office office mu ga shin abin da aka sa suke yi ko akwai gyara, mu zo mu gaya mai girma gwamna.
Ina ce ƙungiyar tako ba za ta mai da hankali akan wannan batun ruwan sha da ake ta fama.
Ai ina son tabbatar ma Abba Lafazi, wannan ƙungiya ba inda ba ta aiki ba, ma jihar Kano ban Allah so da faɗin Najeriya ba inda wannan ƙungiya ba ta yi ta aiki ba, saboda tun a lokacin tun a 2023 mu muka shiga lungu da sako muna tallata gwamnatin nan tamu tun daga arewacin Najeriya gabaki ɗaya, babu inda wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum ko mu dubu garin malam bata shiga ba.
Tun ruwan sha.
Batun ruwan sha a daina gaggawa, da yau shaban da yau rabon da an ce ga wuta ta samu a jihar Kano a hanya in ba ya zuwa gwamna Injiniya Abba Kabir su ba tun lokacin shekara 8 Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ɗau alƙawari za ku gyara ruwan sha fa.
Abba Lafazi, ku daina gaggawa, yanzu ka je ka duba ga inda ruwa ya samu fata-fata a jihar Kano.
A ina?
Da wannan nake so amfani wannan dama ka bani isa wannan saƙon da Allah, maganar ruwa ya samu a jihar Kano, ka daina wannan.
A garin ku?
Ina ko ina a jihar Kano akwai ruwa, ina mai tabbatar ma inda ma ruwan bai je ban Allah da zai je, domin ana na an soma kawo alimin da waye za a kawo abubuwa na wannan ruwa zai wadata.
Alimin ne ruwan sha.
Ai ruwan shan ma ya samu a jihar Kano. Da wannan nake so isa wannan saƙon. Duk wani ɗan jihar Kano dan Kwankwasiya ya zo ya ci gaba da hasbunallahu wannan gwamnati tamu, duk wanda aka zo aka fata Allah ya samu mu amfana.
Dan Miji Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Idan kuwa muka tsallaka jihar Jigawa, Alhaji Karamu Jahun ya shigo da ya ba wa gwamnan jihar Malam Umar Namadi Dan Modi bisa yadda ya ce ya jiga hantar 'yan jam'iyya.
Sakamakon tallafin kayan gona da ya kawo, an raba sola, an raba taki, an raba iri, an raba komai, yanzu mutane duk sun karɓi kayan sun shiga aikin gona. Saboda haka mai girma gwamna cikakken mutum ne, in ya faɗa yana cikawa. A baya ba haka aka yi mana ba. A baya shi da muka lahe shekara 6 muna noma, ambaliya tana cinyewa, mutane suna kawo ɗauki, amma mutanen nan suka ebe kayan nan suka ringa rabawa 'yan arewa da gari, suka hana mu. Muka zo har rediyo muka zo muka yi koke-koke, manyan Kano suka tattara kuɗaɗe a Jigawa don a taimaka mana mu yi noma, aka hana mu, sai haƙura muka yi. Amma yanzu Allah ya kawo Malam Umar, ya kawo kayan aiki an raba mana, duk mun karɓi kayan aiki mu, muna nan kowa ya tafi gona.
Wai ba za a yi mamaki ba yadda kuke yabon wannan gwamnatin kuna kalubalantar ta baya, duba da cewa wai duk kamar duk abu ɗaya ne misali.
Ai in ɗaya ne ma zai zama biyu, idan biyu ne ma zai zama biyu, saboda mu abin da in mun ji daɗi muke cewa mun ji daɗi a daɗa, idan ba mu ji daɗi ba dole mu ce ba mu ji daɗi ba, domin wayo aka yi mana, an ci amanar mu, an mana ba daidai ba. Tun muna faɗa a ɓoye har muka fito sarari muna faɗa ake ga kaman kaza kaza.
Ko dai wala Allah ba ya abin da watakila ya daidai da sara'ayin.
Wallahi ba sara'ayi ba ne, an ci amanar mu kuma ba za mu yafe.
Ba.
Cin amanar me aka
Cin amanar mu aka yi, su sun sani wanda suka san an ci amanar mu dan har gobe faɗa muke sun ci amanar mu. Saboda haka mun gode mai girma Malam Umar Namadi, Allah ya saka da alheri, kuma aiki ya kan kama mutane suna nan suna ta da shi. Mutanen Jigawa sun tahi haikan. Mai girma gwamna yayi alkawari kuma ya faɗa ya cika. A bara ya je kawo mota na aka ebe yashi aka buɗe kogi ruwa ya fice bai ci gona kowa ba. Saboda haka bana za mu buga aiki in Allah da mai nisan kwana zai sha mamaki. Muna godiya mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri, da masu dafa ma masu kare mutuncin gwamnati irin sun injiniya Gambo a wajen Ra'isu, kwamishinan local gamman mai kuɗi MK, irin su mai baka shawara Usman Haladu Kanya, mai baka shawara Khalid S Ibrahim Birnin Kudu, mai baka shawara Abdurrahman Alkasim. Wayannan matasa suna yi ji duk abin da ka zo da shi na kariya na duk abin da za a taimaki al'umma a gaba suke, irin su Jamilu dan Malam Jahun. To muna godiya mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri, a dora a yi gaba. Kuma takin noman damuna ana alkawari ana magana za a kawo taki, mai girma gwamna idan an kawo taki a raba shi akan kare al'umma ta amfana, ba sai an gama noma za a raba ba.
Alhaji Karamu Jahun kenan ɗan siyasa daga APC jihar Jigawa, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.